Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani ƙayataccen sharhi na cikin shirin Garwashi, inda a yanzu haka dai za ku ji irin rigimar da take ƙara ɓarkewa tsakanin wato Yaya Mudan da kuma matar tashi wato Ma'u, inda a yanzu haka wata babbar cakwakiya da take shirin faruwa a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Garwashi, inda za ku ji Yaya Mudan ya auri 'yar Asama'u, wato ta zama ta biyu a wajen matar tashi. To a yanzu wannan wace irin cakwakiya ce a yanda Mudan bai samu Asama'u ba, shine ya nemi 'yar Asama'u, wato wacce ta haifa 'yar abokin nasa, inda idan ba ku manta ba a baya dai Asama'u ta kasance matar abokin Yaya Mudan a cikin wannan ƙayataccen shiri na cikin shirin Garwashi. Irin halayyar da Asama'u ta nuna wa Mudan da kuma kirki da mutunci da yake ganinta da shi, haka zalika yana ɗaya daga cikin dalilan da Yaya Mudan ya yi alƙawarin cewa sai ya haɗa zuri'a da wato Asama'u wato Ma'u. To a yanzu haka dai kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muka taho muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda a yau dai za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Garwashi, inda a yanzu haka dai matar wato Yaya Mudan ta yi matuƙar nuna damuwarta da kuma kishinta akan ƙarin auren da Yaya Mudan yake shirye-shiryen yi, ko kuma dai in ce ma yake ake ta gagarumar shagalin bikin wajen Yaya Mudan, inda babu wanda hankalinsa ya fi tashi irin wato Asama'u Ma'u, inda a lokacin da ta ji ana shagalin ɗaurin auren Mudan hankalinta ya yi matuƙar tashi da kuma nuna damuwarta akan bata taɓa tunanin haka za ta faru da ita ba a cikin wannan ƙayataccen shiri na cikin shirin Garwashi. Inda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Yaya Mudan ya ƙara aure, sakamakon cewa wato matar tashi ta farko ba ta yi mai abin da yake so, ko kuma dai in ce ba ta yi mai ladabi da biyayya irin ta ma'aurata da kuma bin umarnin miji a lokacin da yake da buƙatar abubuwa da dama kamar dai zamantakewa na aure, inda babu shakka mutane da yawa, ko kuma in ce mutane da dama, sun yi Allah wadai da wannan mata ta Mudan. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Garwashi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda muke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda muke kawo muku sizuka da dama irin su Labarina da kuma Garwashi da Izzar So da kuma Manyan Mata, uwa uba ma dai Gidan Sarauta da kuma Jamilun Jiddan, duk dai a cikin wannan ƙayatacciyar sharhi na cikin shirin Garwashi. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.